Musa Salisu, ina aiki da ofishin kare haƙƙin adam na ƙasa da ƙasa da ke nan Tayoyi. Makasudin wannan taro da wannan rally da muka zo muka yi shine don mu celebrating, taya murna da wannan rana ta 'yancin kai ta duniya. Abin da ya kawo, tun da aka gama yaƙin duniya na biyu, a wannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsaya ta duba cewa ya kamata ta ba mutane guarantee na rayuwarsu. To wannan rana ita ce aka zo aka yi wannan declaration ɗin, wanda Najeriya tana cikin signatory na wannan abubuwa. So ya ba mu dama mu zo don mu ƙara jaddada mutane cewa tabbas human right na akwai ta. Kuma ba wai babu ita ba, ka zo ka gwada. In aka ci zarafin ka, ka zo ka kawo ƙorafi ka gani in ba a bi maka haƙƙinka ba. Kuma human right ta yi mai da hankali kan mata da ƙananan yara, wanda in aka ci zarafin mace, kada uwaye su shiru ko wani ya ce a'a, ba zai bi haƙƙin shi ba. A'a, ka gwada ka zo ka gani. Idan aka ci maka zarafi, tabbas za mu ƙarhe dai inda ƙarfin mu ya ƙare. Kuma wannan service da muke yi, muna yin shi ne free, ba ma karɓar kuɗi. Saboda haka idan aka ci zarafi ka ce bari in zauna gida, ai wannan maganar ƙarya ce. So muna tabbatar muku cewa ana wannan bin haƙƙin ɗan adam.
Daga ƙarshe, wanda sako gare ka ga al'ummar jihar Katsina dangane da wannan rana?
Saƙonmu shine na farko, mu zauna lafiya. Kusan da abin da zaman lafiya bai baka ba, tashi hankali bai zai baka shi ba. Muna fatan al'ummar jihar Katsina za ta ba da goyon baya, na farko ta tabbatar da zaman lafiya a tsakaninta. Sannan na biyu kuma, duk wanda aka ci zarafin shi, kada ya kalla cewa shi talaka ne ko shi almajiri ne ko shi mai kuɗi ne ko kai waye, in ka zo za a bi maka haƙƙinka. A magana ta take haƙƙin ɗan adam, babu wani babba, babu yaro, ba mai kuɗi, babu saraki, duk ɗaya muke, duk ɗaya suke a wuraren mu. A shi ne babban kira na cewa kowa in abin ya faru yana iya zuwa ya zo ya kawo don a bi mishi haƙƙin shi.
Mun gode.